Sabuwar hanyar da za ku samu kuɗi da wayarku na Android cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko baka yi subscribe ba, muna ƙoƙarin ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Ga wani sabon application na wayar Android wanda zai baka dama ka samu kuɗi da shi cikin sauƙi. Abin babu wahala. Da farko akwai link ɗin application a description na bidiyon nan. Idan mun ce description, to idan kun duba daga cikin bidiyon inda aka yi title nan, to nan wurin shine kamar description, sai ku taɓa kansa. Da kun danna za ku ga inda muka ce muku ga link ɗin, to sai ku danna kan link ɗin, sai ku danna shi kamar haka. Da kun danna, nan take zai kawo ku cikin wannan application kamar yadda kuke gani. To sai ku danna nan inda aka rubuta "download application share", wato da ya kawo ku cikin shafin nan sai ku danna "download application share", zai kai ku inda ku yi downloading ɗinsa. Sai ku yi downloading ɗinsa cikin sauƙi, sannan sai ku yi install ɗinsa. Bayan kun yi downloading application kun install ɗinsa, to da kun buɗe shi za ku ga cikinsa kamar haka. Sai ku shiga nan inda aka rubuta "continue". Da kun shiga inda aka rubuta "continue", zai kawo ku waje nan wajen kenan. To sai ku duba daga ƙasa inda aka rubuta "take me to sign in or register". So sai ku taɓa inda aka rubuta nan, wannan wajen kenan, sai ku taɓa shi. Da kun taɓa wajen zai kawo ku waje kamar yadda kuke gani. Nan ga inda aka rubuta "I have a branch account", ƙasa ga inda aka rubuta "I'm new to branch". To wannan na ƙasan wannan kenan, shi za ku shiga. Da kun shiga zai kawo ku waje kamar haka. To hanya biyu ce hanyar yin rajista. Za ku iya rajista da nambar wayar ku, sannan za ku iya rajista da Facebook ɗinku. To sai ku zaɓi nambar wayar ku domin ya fi sauƙi. Da kun zaɓa za ta kawo ku kamar haka, sai ku sa nambar wayar ku a nan. Da kun sa nambar waya sai ku danna nan inda aka rubuta "register new account", sai ku danna. Bayan nan za su tura muku da OTP password, wato lambobi guda huɗu a layin da kuka sanya. To sai ku sa wannan lambobi guda huɗun. Daga nan zai kawo ku cikin application ɗin kamar yadda kuke gani kamar haka. To da ya kawo ku ciki sai ku taɓa nan ƙasa inda aka rubuta "wallet", wato nan wurin kenan inda aka rubuta "wallet", nan za ku taɓa. Da kun taɓa wajen zai kawo ku waje kamar haka. Sai ku taɓa nan inda aka rubuta "get started", sai ku danna. Da kun danna zai kawo ku nan wajen kamar yadda kuke gani. To bayan kun shigo wurin da aka rubuta "wallet", to ga nan inda aka rubuta "add fund". To nan wurin kenan, sai ku danna a kansa kamar haka. Zai kawo muku rubutu a ƙasa kamar haka, sai ku rubuta "fund with own account", nan kenan, sai ku danna shi kamar haka. Da kun danna za ku ga ya nuna muku wannan hakan, sai ku danna inda aka rubuta "continue". To da kun danna "continue", to daga nan zai kawo muku inda za ku sanya dukkanin bayananku kamar sunanka, full name ɗinka, BVN ɗinka, date of birth, email address, gender. Amma ka tabbatar ka sanya date of birth ya zo daidai da na BVN. Bayan ka sanya nan ka yi continue, to daga nan zai kawo ka inda za su rubuta "capture selfie", wato gun ɗaukan da za ka ɗauki selfie kenan. Zai kawo maka hoton kyamara wanda za ka ɗauki hoton fuskar ka kamar yadda kuke gani haka. To sai ka danna. Bayan ka saita fuskan ka ya fito, sai ka taɓa alamar ɗauka. To daga nan kuma zai kawo ka inda za ka sanya account number ka da kuma sunan bankin ka. To sai ka sa account number ka, sannan sai ka sa bankin ka, sai kuma ka danna. Da ka danna continue kuma zai kawo ka wuri kamar haka inda za ka ga rubuta "kindly wait as we verify your identity". To sai ka ɗan jira kaɗan domin su yi verifying ɗinka. So idan ma ba su yi verifying ɗinka ba, kai tsaye za ka iya komawa wallet idan ba su yi akan lokaci ba. Amma dai nan take ma za ka ga nan wurin ya wuce. Da zarar ya wuce za ka ga ya sake dawowa da kai nan wurin kenan. To sai ka taɓa inda aka rubuta "select funding method", nan kenan, sai ka taɓa. Da ka taɓa zai kawo ka nan wuri kamar haka. Sai ka shiga nan inda aka rubuta. To za ka taɓa nan inda aka rubuta "fund with own account", sai ka taɓa kamar haka. Da ka taɓa zai sake nuno ma nan, sai ka danna. To zai kawo maka nan wajen, zai nan inda aka rubuta "allow access", sai ka danna shi kamar haka. Sannan zai sake nuno ma nan, shi ma sai ka danna kamar yadda kuke gani. Za ka danna ne ka yi allow ɗinsa. To daga nan zai nuna maka inda aka yi "select an account", sai ka shiga, sai ka inda za ka zaɓa. So nan abin da suke nufi, dole za ka tura ₦50 a cikin account ɗin naka kafin su baka wannan kuɗi. So kuma na manta ba mu sanar da ku ba, kuɗin da za su ba da shine 300 suke badawa. Idan ka yi rijista ka sanya ₦50, to za su baka ₦300, zai zama 350 kenan. Sannan kuma wanda ya rijista ta ƙarƙashin ka shi ma za su ba shi 300. Misali yanzu idan ka yi rijista ta link ɗina, to za su baka 300, amma dole sai ka sanya ₦50 a ciki. So wannan shine hanyar da za ka sanya ₦50 ɗin. Bari in sake dawowa baya. Da ka danna nan continue zai kawo ka nan, sai ka danna inda aka rubuta "select an account". To nan shine hanyoyin sa kuɗin. In ka dama ka iya yin deposit card, Debit card. In ka ga dama za ka iya yin bank transfer. To sai ka zaɓi bank transfer domin ya fi sauƙi domin sanya ₦50 ɗin. To bayan ka zaɓi bank transfer, sai ka danna nan inda aka rubuta confirm funding, sai ka danna. To za ta ɗan fara ma haka, sai ka jira. To anan gashi za ka ga sun baka account number ka na sun buɗe ma account wallet account ɗinka na Wema Bank. To sai ka ɗau wannan account number sai ka ɗauka kamar haka, sai ka je kan wayarka ko kuma ka sa wani ya turo maka ₦50. Idan ya tura ma ₦50, ya zaɓi Wema Bank, sai ya turo ma ₦50 a wannan account ɗin. To da ya turo ma ₦50, to za ga sun ma message kan cewa an turo maka ₦50. To bayan nan sai ka zo, idan ka tabbatar kuɗin ya shigo, sai ka zo ka shigo nan inda aka rubuta invite nan kenan, gashi nan, sai ka shiga daga ƙasa. Bayan ka shiga invite, sai ka shiga nan inda aka rubuta enter a promotion code nan kenan, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga, to anan za ta nuna ma promotion code. Dole sai ka sa wannan code ɗin da zan nuna maka sannan za su baka ₦300 nan. Shi code ɗin nawa ne, idan ka sa ni zan samu 300, kai kuma za ka samu 300 sannan da 50 ɗinka. Idan wani shi ma ya yi rijista ta link ɗinka ko ya yi rijista da application kuma ya zo ya sa wannan code naka, to kai ma za ka samu 300 sakamakon ya yi rijista ta link ɗinka, shi ma kuma zai samu 300. Kun ga da wannan hanyar za a ɗan samu idan har kana da mutanen da za ka yi wa. To wannan wajen shine inda za ka sanya code ɗin naka, kowa yana da nasa code ɗin. To sai ka zuba code ɗin naka. Ni code ɗin naka gashi nan shine Ahmad sai 8 E 229 kamar yadda kuke gani. To da ka sanya wannan code ɗin sai ka danna kamar haka. To kana dannawa, to nan da ke na an riga da an yi amfani, sun ce "You have already apply a referral inviting code", wato an riga da an yi amfani da shi. Amma idan ba a yi ba, sai dai ga sun nuna congratulation. To da sun yi haka, sai ka dawo baya. Kana da baya, kana shiga home, za ka ga sun sa maka kuɗinka a nan, 350 kenan. To wannan shine hanyar da za ka samu wannan kuɗi, amma dole fa sai an sanya wannan ₦50 ɗin, sai ka sanya ₦50. Kuma na nuna muku yadda za ku sanya ₦50 ɗin ta wannan hanyar shiga wallet ɗin kamar yadda na yi. Sannan ko bayan an sanya ₦50 ɗin, sai kuma a shiga inviting nan inda aka rubuta invite daga ƙasan nan, sai a shiga nan inda aka rubuta enter a promotion code, sai a shiga, sai a sanya wannan code ɗin. Kai ma dole ka ɗauki code ɗinka domin ka ba wani ya sa, domin ka samu shi ma ya samu. Domin duba code ɗin naka kuma shine sai ka shiga nan wurin da aka rubuta invite. Ga nan ma kana ganin code ɗin naka gashi nan. To a nan za ka ga ya fara, code ɗin ya fara da sunanka. Wannan shine code ɗin nawa, saboda haka kowa zai amfani da shi ne idan bai ba. So idan kuma za ka yi share sa ne, to za ka danna nan invite, sai ya kawo maka inda za ka yi share ɗinsa zuwa wani wajajen. Gashi na hanyoyin da za ka yi share sa kenan, sai ka yi share da wani mutane su amfana, ko kuma ka tuttura mutanen da za su amfana. Yawwa, to bayan kuma ka tara kuɗin naka, misali yanzu idan kana so ka cire, to kai tsaye za ka dawo home kamar yadda kuka gani, sai ka taɓa nan, shine inda za ka ga kuɗin naka inda zai na taruwa. To sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to sai ka yi nan da ke na duba account ɗin ne, so zan yi cancel ne daga ƙasa, ga cancel. Amma ku da ke ba mamaki in ba ku duba account ba ko kuma kun duba sai kuka cancel dai. To inda dai in kun shiga kan kuɗin dai inda zai nuna muku, to nan wurin zai nuna muku. To sai ku shiga nan inda aka rubuta free transfer nan kenan, sai ku danna shi kamar haka. To bayan kun danna, gashi zai tambaye ku inda kuke so ku tura kuɗin: my own account, zuwa account ɗinku da kuka sa lokacin register, ko kuma other account, ko zuwa wani account ɗin daban kuke so ku tura wannan kuɗin. To sai ku zaɓi wanda kuke so. Idan kuna so ku tura zuwa account ɗin da kuka sanya lokacin da kuka yi register, wato naku kenan, za ku taɓa nan ne. Idan kuma wani kuke so ku tura, to za ku taɓa other account ne. Da kun taɓa, za ku ga sun nuna muku ku zaɓi banki. Misali sai ku zaɓi sunan bankin da kuke so, sai ku sa account number, sai ku yi next daga nan. Idan kuma wani kuke so, kanku kuke so ku turawa, sai ku danna own account. Zai nuna muku account ɗin naku gashi nan, sai ku danna continue. Sai kuma ya ce ku sa amount, sai ku sa amount. Misali kamar haka, ina so in tura ₦100, sai ka sa nan kuma payment description optional ne, in ka ga dama ka rubutu, in ka ga dama kar ka yi. Sai ka danna continue. To da ka danna zai nuna maka haka. To kana confirmation, nan take kuɗin ka zai zo. To wannan ita ce hanyar da za ka samu wannan kuɗi da wannan application na wayar Android cikin sauƙi. Da fatan an fahimci bayanin. Dukkanin wanda bai gane ba sai comment, insha Allah za mu amsa masa dukkanin abin da bai fahimta game da shi wannan abin ba. Yawwa, kuma kada ku manta, dole sai kun sanya ₦50 ɗin nan a ciki sannan za su ba ku wannan referral bonus 300 nan. Sannan kuma dole sai kun sanya wannan inviting code ɗin, wato referral code wanda na nuna muku nawa, wannan shine Ahmad 8E229.
Sai kun sanya shi a wannan wajen da aka rubuta "enter a promotion code", sannan za su ba ku wannan kuɗin. To, da fatan an fahimta. Allah ya bada sa'a, Allah ya sa mu dace, na gode.